A gaban ka za ga mutum ya faɗa cikin ruwa, bayan ya faɗa cikin ruwa ya tafi kenan. Kawai ɗan wani ƙaya ko wani abu ya ɗan soka wannan jirgin zai saɓe.
Daga bakinka, daga bakinka, abin da ka furta shine zai bi ka daga bakin.
Assalamu alaikum.
Amma alaikum assalam.
Bello Sisco.
Abdul Gaya.
Kar ka manta kuɗinmu da ciko. Sunana Abdullahi Sharif Gaya, wanda aka fi sani da Abdul Gaya. Kowa dai ya san sunanka Bello Sisco, amma ba kowa ba ne ya san asalin sunanka, so ina so ka introducing kanka. Muna son mu ji cikakken sunan.
Ok jama'a, assalamu alaikum. Sunana Bello Abubakar Sharif, wanda aka fi sani da Bello Sisco.
Malam Bello Sisco, Malam Abubakar, Abubakar Sadiq. Ina so ka ba mu ɗan takaitaccen tarihinka har inda dai aka haife ka, da gwagwarmaya ka koma rayuwa a Germany. So,
So ni dai an haife ni a garin Maiduguri, Bama Local Government. Na girma a Kano a wajen kakata a nan Rijiyar Lemo. So na rasa iyayena tun ina ɗan ƙarami. Mahaifina first da mahaifiyata. To dalilin haka inda hustling yake, na fara harkar rawa na a nan Farida Silima wajen Sak Entertainment na Rijiyar Lemo. So daga nan na fara kaɗan kaɗan har na fara harkar waƙa. Ban taɓa manta ba, studio Auwalu DJ da ke nan Gwammaja, a nan na fara waƙa. So kaɗan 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 har na zo na haɗu da su Cizo da Bobo a garin Bauchi. Mun je wani concert.
Cizo, Cizo Germany.
Cizo Germany da Nura Bobo. So muka haɗu, suka yi wasan su, sun zo da zugarsu, ni ma na zo da nawa zugar. Muka yi, sai suka kamar muna abu shigen iri ɗaya haka. To sai suka ce me zai hana mu zo mu maja tare.
Collaboration.
So muka zo muka yi magana, daga nan suka biyo ni gaba ɗaya muka zo Kano, muka fara a hankali a hankali fara waƙoƙi da su da rawa. Nan na zo na haɗu da Body Language. Na haɗu da Body Language, na je Jos, nan ma muna waƙa da rawa tare da su. To ka san abin da in aka ce baka da iyaye, iyaye sun rasu kuma sun bar ma 'yan uwa, ƙanne da yayye, kuma kai ne namiji a gida. So hustle ɗin dole faɗi tashi zaka je Yauwa, zaka nema abin da zaka rufa kanka asiri da kuma 'yan uwanka.
Zai bambanta. Haka ne.
So dalilin haka Cizo ya tafi Germany. To muna magana da shi, sai ya ce min ko ina son na zo ne. Na ce ba na so. Ya ringa irin dai damu kaza, har ya samu yayata, yau yayata magana. Yayata ta ringa mu je mana. Ce to muka je, na shiga Niger, daga Niger na shiga Libya, daga Libya na shiga Italy. Amma hanyar Libya nan ba kyau. So na wahala, Na wahala sosai sosai da baka tunani.
An sha wahala. A jirgi ka tafi ko a mota?
Libya?
Eh.
In ka shiga Libya, in zaka je Italy, ai jirgin ruwa ne irin wannan mai balan-balan ɗin nan.
Eh. Eh, ya yake da suna? Eh, na gane.
Lamfa lamba ake kiran shi ko wanda ake hurawa.
Eh. Na gane.
Irin shi muka je. So Banda fargaba.
Banda fargaba. Da tashin hankali.
Fargaba, Ai fargaba, ai a nan duk wanda daga nan bai yi imani ba, to ba zai taɓa imani ba. Saboda me? Da kai da Allahnka ne kawai a wajen nan, ba wani. A gaban ka za ga mutum ya faɗa cikin ruwa, bayan ya faɗa cikin ruwa ya tafi kenan. Kawai ɗan wani ƙaya ko wani abu ya ɗan soka wannan jirgin zai saɓe.
Jirgin.
A wandonka za ka yi ba haya, a wandonka za ka yi fitsari. So uku muna
Tsawon how many hours?
Like 12 hours. Za ku fara kamar ƙarfe 10, za ku isa wajen da asubahi.
Kana tafiya.
Wani san ma kuka yi ɓatan hanya, yake kowa san ruwan bahar. So ba ka ganin ƙarshen shi. Kawai za ku tattafiya ne, kawai Allah ne kawai zai kai ku wannan wajen.
A haka ka je Germany.
To ni so wajen uku zuwa huɗu ina hawa wannan hanyar. Wani abu na faruwa muna dawowa.
Idan kun je baka kai ƙarshe sai ku dawo?
Idan na farko da muka je, sojojin Italy, a sojojin Libyan sai suka biyo mu. Suka ta harba harba muka dawo. Ban iya ruwa ban san yadda aka yi ba, ni na san na faɗa cikin ruwa.
Allah ne kawai. To, na ɗaya aka yi, na biyu muka je, jirgi ya lalace mana tsakiyar hanya.
Gaskiya ne. Inna lillahi.
Bayan da za mu yi, amma Allah da yake ba azzalumin bawansa ba. So Allah maji roƙon bawan shi ne. Sai ga service a cikin ruwa. Muna duba wayar mu sai muga service. Muka kira Larabawan da suka tura mu. Suka zo da bindigunsu da jirginsu ko suka dawo da mu. Aka dinga harba harbe kamar yaƙi. Haka dai Allah dai, wasu ma sun mutu an harbe su. Haka Allah ya taimake mu har muka tsira. Na uku, ina ji na uku ne na shiga ko na huɗu, na manta.
Kuka dawo.
So har muka zo, Allah ya yi abin shi, muka shiga Italy, na ɗan zauna Italy. Da yake Turawa nan gaskiya ko in ba don Yahudancin su ba da wani 'yan aljanna ne. So bature mutum ne bai san ka ba, bai san ko waye kai ba. Za ka kawo mai kukanka, ka ce gashi, kuma ya yadda. Kuma ya ma abin da wani ɗan uwanka ba lallai ba ne ma ya Ko wani wanda ka sani.
Ya yi maka.
Su baka ci, su baka sha, su baka wajen kwanciya. Kamar ni yanzu da ka gani, ina da iyaye da za a ce Turawa iyaye na ne, kamar sun yi adopting ina. Na zama ɗansu. Yau in sun rasu ina da gadon su ma. Ina da uwa, ina da uba, ina da wa.
A yanzu a A Germany.
A yanzu. Yeah.
In yanzu suka rasu kana da gadon su.
In suka rasu ina da gado, sun riga sun rubuta shi.
Su suka rubuta, mutum zai iya yin rubuta?
Za ka rubuta yau. Kamun ka rasu za ka rubuta komai, dukiya, wannan gidan kana so a bawa ne, wannan kana so a bawa.
Kamar dai yadda ake wasiya in namu
Yawwa, so irin abin su kaga a nan na shiga nan, na haɗu da mutanen nan, na fara aiki. Farko na yi makaranta, na fara aiki har na samu aikin makarantar koyar da rawa. Ina koyar da irin rawan gargajiya namu na ƙoroso da na me da kuma irin na zamani na afrobeat da ake yi. To, na fara da wannan, na zo kuma na ci gaba da harkar waƙoƙi na. Na ji waƙar da na fara yi a Germany shine waƙar duniya na Messi. So kamar irin waƙa ta kusa irin abubuwan da ya faru da ni. Na ɗan yawwa, na ɗan
True life story da yanda Wato in a wannan labarin da ka bayar, kawai mutum ya kalli mutum ne. Ba lalle ba ne ni yanzu ban da ka faɗa mu da kuma sauran wanda za su suke sauraron mu kuma za su gani, ba lalle ba ne wani zai tunanin kawai jin daɗi da komai, kawai ka tafi Germany ka je. To yanzu ba kowa ba ne zai iya sai da ka sadaukar da rayuwarka tukun har ka tsallake ka kai wannan matakin. So shi sa mutane irin like kawai wani sai ya tunanin shi ba zai iya ganin cewa bai san abin da ka taka ba before ka kai wannan matsayin, sai ya tunanin shi kawai yana so ya kawo. Akwai wanda Allah yake musu lokaci guda, amma dai gaskiya it's not easy lokaci.
Wallahi it's not easy. Ka san ni gaskiya ni amma I'm a private person. Kuma ni bana kawo abubuwa na social media ko wani abun magana ma ni bana san shi, Allah na gani. So shi yasa ni in ba interview ba irin wannan bana faɗan my private stuff.
Haka ne.
So that's it.
Na fahimta. Akwai abubuwan da suka faru suke still ma suna kan faruwa, suna trending a social media. Akwai mutane da yawa wanda suke social media inda suke tofa albarkacin bakinsu wurin wannan show ɗinka da ka haɗa na Naija to Germany, ganin cewa an yi rasuwa, sai mutane suke ganin kamar bai dace a ce an yi wannan show ɗin ba. So me za ka iya faɗa dangane da wannan abu?
Gaskiya abin da suka yi tunani, ni ma na yi tunanin haka. Amma kuma ni kaina na faɗa wannan, na ce ko a ɗaga. So na zauna da team ɗina da wasu malaman ma. Na ce gashi gashi, kuma ran da aka yi rasuwa, washe gari muka tashi daga Kano muka shiga Kaduna.
Kaduna. Saboda ya rasu da daddare, dan ni ina gurin can da
Ya rasu da daddare, muka je muka kai shi, ba mu bar Kaduna ba sai bayan sadaka uku. Muna zaune, duk wanda suka je wajen za su gamu. To da yake ni yadda na gaya ma, ni ba ɗan bidiyo ba ne wai duk inda na je ko wani abu in je ina posting. So kayi dan Allah ne, ba wai dan wani ya yabe ka ba ko kuma kayi ne dan Allah.
Haka ne.
So shine to muka yi wannan, na yi tunanin, na yi magana team ina zai don saboda tun da ya rasu ma zuwa bayan sadaka ukun nan, in ka duba page ina na ƙi posting saboda I need to respect that, saboda na ɗaya ɗan uwanmu ne kuma kamar babban wa yake waje na ma.
Musulmi.
So kaga bayan na zauna da team ina, na zauna da team ina, muka yi magana da su, sai suka ce mu na ɗaya na kai kusan shekara da booking ɗin wannan venue, wato Minat Event Center kenan. So na biyu kuma na taso daga Germany na zo nan don saboda wannan abu.
Show ɗin.
So.
Na uku kuma, akwai mutane da na gayyata daga ƙasashen waje ma sun zo don saboda wannan event ɗin, wannan concert ɗin nan. To kuma inda a ce wannan rasuwar ba a yi sadaka uku ba, da definitely zan yi cancel ɗin shi.
Na gane.
Amma an riga an yi sadaka uku.
Sadaka uku.
To dalilin abin da yasa na yi respect ɗin wannan Wannan kwanakin, ban yi posting komai gaba ɗaya, team ɗina na dakatar da su da wani promo na wannan
kwanakin. lokacin wannan. So dai abin da za mu ce na ƙarshe shine dai wanda ya mutu ya riga ya mutu, kuma Allah ya ji ƙanshi, Allah ya mishi rahama. Me baka sha'awa ka haɗa wannan concept ɗin?
So Naija to Germany mafarki ne. A gani, I have a dream da Turawa suka ce. Ina da wani mafarki da na daɗe ina kwance da shi, ina tashi da shi. Kuma ka gani yanzu I'm an international artist, ko ba haka ba? Ina harkar rawa a can, ina waƙa. In kaman a Germany ko a Europe yanzu, duk wani show da za a yi, in dai babba ne, sai ka ganni a ciki.
Gaskiya ne.
Duk ƙasashen Europe ɗin nan ba inda ban je ba akan wani. Kuma waƙa ta ina da harshen Hausa ne. Daga buri na a ce mu ma Arewa, yanda 'yan kudu nan suke zuwa kamar O2, suke zuwa international, mu ma haka. Abin alfahari ne a ce ko ba ni Bella ba, a ce wani Bahaushe yana waƙa a O2 Arena ko kuma a wani show ko kuma Afro Nation a Portugal, ana ansawa, fans suna ansawa, ko kuma ko wani Bahaushe ya je wajen. To da na je irin wannan wajajen, na ga abin da suke yi. In kamar Wizkid zai yi show, za ka ga duk mawaƙan nan gaba ɗaya sun tara Wizkid suna supporting. In David zai yi, to me yasa Arewa muna da wannan abun, mu ma artist ɗin ba za mu shirya irin wannan abubuwar ba? So na ɗaya, idan wani bai da contact da Adam Zango, in ya zo wajen zai ga Adam Zango.
zai ga
Idan wani bai da contact da Tinkin Mai Gashi, in ya zo wajen zai ga Tinkin. So like mu zama tsintsiya maɗaurin mu ɗaya, ko ba haka ba? So abin da ya kawo
Ka
mai muka shirya Naija to Germany kenan.
Na fahimce ka. So me wanne matakin kake so a Naija to Germany? Kamar yadda dai ka faɗa din, kana so ya zama cewa duka wani Bahaushen mutum, musamman mawaƙi, a ce suna iya zuwa wuraren nan, a ce yanda sauran irin kudu kudu suke, a ce su ma muna ka arewa ta ma tana ɗaya daga cikin wannan abubuwa. So wani irin mataki kana ganin daga wannan ɗin ka dakata ne, ko ka yi wa mutane highlight ne irin abin da?
Gaskiya mu yi wa mutane highlight ne, saboda nan gaba muna shirya gabatar da Naija to Germany da babbar sallah.
Alhamdulillah, godiya ga Allah Subhanahu wa Ta'ala a bisa nasarorin da muke samu wajen warkar da cutar HIV. Sunana Sharif Kolomi, shugaban cibiyar bada magani ta Nurul Shabab, wanda muka kware wajen bada sahihin maganin cutar HIV. Ina masu fama da cutar HIV wanda ko shekara nawa ya yi a jikin mutum, muna bada maganinsa kuma ana samun waraka a cikin wata ɗaya da yardan Allah. Cibiyar Nurul Shabab bata saya iya ba da maganin HIV ba. Muna ba da maganin aikata istimnayi, wasa da al'aura, biya wa kai buƙata. Wanda hakan yana haifar da matsaloli da dama a jikin mutum. Yana haifar da matsalar kankancewar gaba, rashin ƙarfin gaba, saurin inzali da kuma daukewar sha'awa da ciwon jijiyoyi da yawan kasala. Muna ba da maganin sanyi, infection, gonorrhea, sanyi mai sa kankancewar gaba, mai sa fitar farin ruwa a gaba, matsalar sanyi na mara na mata. Muna ba da maganin hepatitis A da B da kuma C da ciwon koda, hawan jini, diabetes type 1, type 2. Duk muna ba da maganin su kuma ana samun waraka cikin ikon Allah. Sannan muna ba da maganin jinnu, sammu, sihir, duk muna warware su da yardan Allah. Muna da babbar ofishinmu da ke nan jihar Maiduguri, Borno State. Sannan muna da reshi a jihar Kano. Sannan muna da reshi a jamhuriyar Nijar a garin Yamai. Sannan muna da reshi a jamhuriyar Nijar a garin Difa. Muna tura saƙon maganinmu a duk inda kuke a faɗin duniya, insha Allah.
Kuma yanzu wannan karin za mu mix da 'yan Eh, ba zan faɗi mawaƙin ba yanzu, amma insha Allah akwai mawaƙi daga kudu, ina ji ɗaya, biyu zuwa uku ma ke son mu kawo mu sa, sai kuma haɗa da mutanen mu.
kudu.
Kuma muna so a ce kamar a shekara akwai babban festival ko kuma babban concert da ake yi, yadda suke hawa jirgi su tafi Lagos, su tafi Abuja, su je ƙasar Turai, su dinga 'yan arewan mu su ga nan ma a gida, kuma a ina, a Kano ana irin shi. Wannan shine burina A ce mu ma muna abu, kuma wannan ma kaɗan kenan. Yanzu kamar ni na yi rajistan kamfani na European Hausa Multimedia a nan Germany, to muna so mu dinga yin shi international ne, mu yi shi a nan, mu yi shi a Turai.
Na gane.
Saboda mun zauna da mawaƙan kuma sun ba mu haɗin kai, kowa, everybody is in.
A rayuwarka ta Germany, faɗa min wasu irin halayya na mutanen Germany wanda kake ganin ko da a Najeriya ne za su ji daɗin rayuwa da su, irin halayyar mutanen ƙasar.
Turawa?
Turawan, eh.
So Turawa suna da kirki kuma suna da imani. Abin da ba sa so shine ƙarya, kuma ka nuna musu cewa ka fi su wayo. Bature zai iya ɗaukar rayuwar shi ya baka, amma duk da ya gane cewa kai maƙaryaci ne, in ya ce baya ƙaunarka, baya ƙaunarka cikin zuciyar shi. Haka suke.
Su kaifi ɗaya ne.
Kuma mutanen kirki ne sosai. In dai baturen mutum ne, in dai ya gaya ma cewa zan ma abu kaza lokaci kaza ko kuma zan zo lokaci kaza, zai zo. Idan kuma baturen mutum ya zo wajenka yana tare da kai, to wayar shi zai ajiye shi a gefe har sai ya gama abin da yake da kai zai tafi, kamun zai ɗau wayar shi ya duba, ko kuma ka tashi ka bar shi kamun ya ɗau wayar shi ce zai duba abu, ko kiran shi ake zai ɗaga ba. To suna da wannan abu.
Idan suka kai inviting ɗinsu abu ko wani abu?
Idan ma kuna magana ko menene, idan kuna magana bature ko me za a mai, ba zai ɗaga waya ba. Kamar ni yanzu ina magana da kai, muna hira haka, ka ɗau waya ka kana wannan, a can disrespect ne, kaman ka watsa mai wani abu a ido. So shi.
Yanzu kuwa a nan ƙasar gurin budurwarka za ka je ma kuna hira ta ɗauko waya tana chat.
Wallahi ko wani aboki na ma wallahi. Mun je wani waje, wallahi yana ta da shi, aikin shi ma kenan, ba na son na kama sunan shi.
A'a, zan iya gane shi ai.
Okay, to ba ruwa ka faɗa.
Da sa sunan goma bai shi.
A ka bar shi ka
Okay. Like a Nigeria da Germany, na ka fi jin daɗin rayuwa?
Gaskiya na fi jin daɗin Najeriya.
Me yasa? Saboda ƙasar ka ce?
Saboda ƙasa ta ce, kuma na saba. Kamar ni mutumin gargajiya, ina son abin gargajiya. Saboda na ɗaya, ka ga na kai wajen kusan shekara 10 a Turai, amma kuma har yanzu ban yi aure ba. Ban aure wata baturiya ba. Kuma ina ji a mutanen mu, ba wai zan cika baki ba, ina da like opportunities da zan yi. Na ɗaya, kaga ni artist ne, ina zuwa concerts, ina kullum ina tare da mata. Na ɗaya kenan. Na biyu kuma ni malamin makarantar rawa ne. Ni ina koyar da mata, aji ma na ma mata ne ma zalla, sun fi su 50. Ka gane? Na uku kuma ina harkar modeling. Kamfani suna bani kaya na yi hoto na tura musu su yi amfani da hoton a website ɗinsu.
Na gane.
To kaga I have that kind of opportunities ko. To amma kuma ni na ɗaya abin da nake fara duba, 'ya'yana fa, wani irin tarbiyya za su samu.
To yanzu akwai wani question da nake so ma. Na ga majority irin kamar footballers mu da artists wanda irin ba sa rayuwa, musamman footballers da artists da wanda ba sa rayuwa a Nigeria. Sai na ga idan za su yi aure sai su ƙi auren 'yan country ɗin da suke zama, sai su zo Nigeria su yi aure. So kuma na ga kai ma kana da target ɗin, kamar idan muna hira da kai baka irin mun kamar yanzu da ka magana cewa in za ka yi aure ka fi so ka aure 'yan Najeriya. To me yasa haka?
So na ɗaya, 'yan Najeriya mostly ko Bahaushiya musulma ta san darajar aure da mutuncin aure, na ɗaya. Na biyu kuma 'ya'yanka da zaka haifa ya kamata a ce su taso a cikin tarbiyya, ko ba haka ba?
Gaskiya ne.
Mostly yanzu baturiya, in ka aure baturiya, idan kuka rabu da ita, 'ya'yan ba naka ba ne, su za su tafi da 'ya'yan. Gidan ma sai ta ga dama ma za ka zo. Gidan sai ka ga dama za ka zo. Mostly masu auren, masu haihuwa da za ka sun aure baturiya sun haifa, suna yi ne saboda takarda. Idan suka samu takarda, passport ɗinsu na zama ɗan ƙasa, za ka sun rabu da su, sun zo gida kuma sun yi aure. Ba mutum fa mai tunanin gobe kenan, ka gane? Ka san abin da mutane ba su gane ba, za ka iya ganin Bello Sisco da gashi a kan shi yana wannan, sai ga na fi ka kusanci da Ubangiji, dan baka san abin da nake aikatawa ba a sirri na lada da kuma wataƙila kai ba ka yi.
Gaskiya ne.
To kaga kamar ni ina da opportunity na wannan abu, amma ni ko bana yi. Amma mutanen mu nan zaka burin zai su aura baturiya. Ka kamar na yi attending ɗin aure, muna nan muna process ɗin. So kawai ni ina son na aura wannan Yawwa.
Ka aure yarenka. Gaskiya ne. To, a matsayinka na mawaƙi kuma.
Wanda ka je malami ne ɓangaren duk da aka dama mawaƙi zai haɗa komai, mawaƙi kuma ɗan rawa. So wane shawara za ka ba wa ƙananan artist wanda suke da ambition irin akan waƙa da rawa? Wane irin shawara za ka ba su?
Shawarar da zan ba su, haƙuri, kuma kar ka gaza. Ka zamto kana alfahari da abin da kake yi, komai ƙanƙantar shi kuma komai rashin jin daɗin shi da mutane za su ce ba. Yau in aka ma gyara, ka amsa mistake ɗinka, gobe sai ka musu proving. Amma ni yanzu wani sa'in ina tambaya abokaina haka, in ce me nake yi bai kamata ba, sai su ce min kaza kaza kaza.
wanda
Ni mutum ne mai son ɗaukan shawara gaskiya ne, kuma ina son in zauna da mutane da idan na yi abu ba daidai ba su gaya musu, ce abin da kake yi ba daidai ba ne ba.
ba daidai
To wayannan mutanen, they are somewhat like special.
Gaskiya ne. To jama'a, kun ji tattaunawar mu da Bello Sisco. Kun ji abubuwan da ya faɗa, kuma ni kaina na ƙaru. Akwai abubuwan da ya faɗa na rayuwar shi, abin ya ban tsoro kuma ya sa min imani. Muna godiya. Assalamu alaikum.
Assalamu alaikum.